Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku. Idaniyar ruwa kashi na 46. Ba tare da kowannensu ya sake magana ba, sai kurum suka bi umarnin AA. Ai kuwa Sule Wamakko ya ƙara haukacewa, ya dinga zage-zage. Wannan ɗan iskan mashayi ne zai baku umarni ku bi? Waye shi? Uban me yake takama da shi? Ya Aliya, zo mu tafi gida. Biki dace da zama gidan ɗan ƙwaya ba. Kada ya koya miki shaye-shaye. Tsabar takaici AA kasa magana yayi, sai kawai ya ja tsaki ya shige warsa cikin gida. Suka bar shi tsaye yana haukarsa. Sai da ya gaji dan kansa ya ja motarsa ya nufi gida. Ko hanya yana tafe ne yana zage-zage shi kaɗai. Cikin ɗakin Umma Zahira AA ya bi su, don Umma bata yarda ta zauna a falon ƙasa ba, duk a takure take jin kanta. Ta mutsu bizar su ta fito ta bar gidan dan gani take hakan ba daidai ba ne, tana shiga haƙƙin su. Ko da ya tura ƙofa ya shiga, Adiya da Aliya sun saka ta tsakiya suna rarrashin ta. Shi ma AA zaunawa ya akan stool ɗin madubi ya ce, "Ki kwanta da hankalinki Umma, insha Allah marketing manager bai isa ya sake zuwa gidan nan ya tayar miki da hankali ba." Umma Zahira ta share hawayen fuskar ta ta sakar wa AA murmushi. "Kar ka damu Abdulaziz, daga wannan kukan bana tunani Suleiman zai sake saka ni zubar da hawaye, domin na gama goge babinsa a rayuwata. Dama haka muke so Umma, Allah ya ƙara miki lafiya." AA ya faɗa tare da miƙewa ya kalli gun da Adiya take, ya wani narke murya, "Baby, zan je ne wanka, ki zo ki fito min da kayan da zan sa." Wani irin bambara kwai Adiya ta ji, har sai da wani tari ya ƙwace mata wanda bata san daga ina fito ba. Kallon sa tai, wai me yasa Aziz ba shi da kunya ne? Gaban Umma yake wannan narkewa? Da kunya ta gama cika ta, har da wani kiranta da baby. Shi kam gogon naku ko a jikinsa ya sa kai ya fice. Adiya ta cuno baki, Umma Zahira ta ce, "Tashi ki je mana. Ko baki ji abin da ya ce ba ne?" "Umma, wallahi Aziz ba shi da kunya ko kaɗan. Kalli a gaban ki yake wani shagwaba kamar wani ƙaramin yaro." Murmushi Umma Zahira ta yi tare da kama hannun Adiya. "Diya, komai girman namiji a gaban matarsa yana iya zama yaro. Bare Abdulaziz da yake cikin zallar ƙuruciyarsa. Ki tashi ki je ki kula da mijinki, kar ki wasa da damar ki, ki kame mijinki gam." Aliya ta kwashe da dariya. "Umma, gam dai kika ce, Allah kuwa Diya, aiki ya same ki." Adiya ta kai mata duka, Aliya ta ɗau filo ta buga mata. Daga nan suka shiga wasan doke-doke. Umma Zahira sai dariya take musu, tana jin wani farin ciki mara misaltuwa na shigarta. "Ya isa haka Diya, ki je wurin mijinki, kar ki bar shi yana jira fa." Cewar Umma Zahira tare da murmushi kan fuskar ta. Adiya ta turo baki cikin shagwaba don har ga Allah ba ta son zuwa, dan ta san zuwan nata abin da zai biyo baya. Aliya ta yi mata gwalo tana gimtsa dariya, "Ki je ko a yi miki kishiya. In zan dan mijin naki ba baya ba, yanzu sai ki ga an yi miki wub da shi." "Umma, kin ganta ko? Ki ƙyale Liya, ki je wajen mijinki fa." Adiya ta sako daga gadon ta dubi goshin Liya ta sakar mata rankwashi ta balla da gudu. Ita kuma Liya ta saki kukan ta bara. Sule Wamakko ko da ya isa gidan shi ji yake kamar kwakwalwarsa za ta buga. Tun sanda ya tunkari entrance ɗin Hajiya yake jin sautin murya Hajiya tana kiran sunan Hajara, cike da mamaki ya ƙara sauri dan da jin kiran ba na lafiya ba ne. Yana kai hannun shi zai tura ƙofar falon Hajiya ya ji murya Hajara da ƙarfi tana faɗin, "Ke kin ishe ni baƙar tsohuwa. Yau tun safe kike fesa zawo a famfas ina wankewa sai ka ce wata baiwa. To na gaji, ba zan iya ba. Wari na batun wulla ni kiyama ban shirya ba. Ina dalilin wannan masifa? Ina magani da kika faɗi ba iya kafar ki ce ta karye ba, har da tukunyar kashin ki ta fashe, don wannan kashin da kike bulbulawa ba na lafiya ba ne." Yadda Hajara ta ƙarshe magana a tsawace ya fi komai ɗaurewa Sule Wamakko kai, yayin da Hajiya ta ci gaba da ƙwalla mata kira tana haɗa da magiya. "Kin san Allah ki ma daina magiya, ko za ki mutu ba zan cire miki wannan famfas ɗin ba." "Hajara, ki taimake ni, ni ba zan iya zama cikin najasa ba. Ba banza kike min aikin nan ba Hajara, kar ki manta ko ɗazu sarƙata ta gwal na baki, sannan kika wanke min jikina, duk kuɗaɗe na kin kwashe. Ki ji tsoron Allah Hajara, inda mutunci tamkar uwa nake gare ki. Da kika bani sarƙar gwal aikin nawa ne miki? In ji ba fito da ke ne falo ba, ko ki kika fito da kanki? Sannan sau nawa kina yin zawo ina wanke miki, munafuka?" "Hajara, ni Hajja Jadda kike kira da munafuka? Ke ɗin mana, ko ta kayan gabas ce ke da ba za a kira ki da munafuka ba. Ke bari ki ji, in kika sake kiran sunana sai na miki abin da ko kare ba zai ci ba." Sule da ke tsaye jikin ƙofa ya ji wani irin jiri ya ja shi, saura kaɗan ya faɗi, sai da ya saurin dafa bango. Nan da nan wani irin ɓacin rai ya rufe shi, a fasace ko ya tura ƙofar. Idanunsa akan Hajara suka fara sauka wacce ke kishingiɗe tana ƙirga kuɗaɗen da take ta kwashewa na Hajiya. Tana ganin Sule Wamakko tsaye ya sa ta zubar ta miƙe, dan bata taɓa expecting ɗin zuwansa a daidai wannan lokaci wanda in ya fita tun safe sai dare ke dawowa ba. Wani mugun kallo Sule ke watso mata, nan da nan jikin Hajara ya ɗaurawa. Hajiya da ke can ƙarshen bangon falon a zaune ta fashe da kuka, dan Hajara nesa da ita take. Ta kai ƙarshe ne a cewar ta bata son wari, kasancewar falon na Hajiya yana da girma sosai.
Don kusan sit biyu ne na kujeru ke a ciki. Kukan Hajara da Sule ke ji ne ya ƙara tunzuro shi, zuciyarsa ta rufe, bai san sanda ya fi zuwa Hajara ba ya ɗauke ta da mari. Ya rama marinsa da Zahir dai. Hajara ta dafa kuncinta cikin tashin hankali take kallon sa kan bata ce, "Ni kamara Sule, dan baka da mutunci ina matsayin matar yayanka zaka ɗauki hannu ka dalla min mari, lalle ko Sule baka da albar." Kafin ta ƙarasa magana sai kawai ta ji ya rufe ta da duka. Hajara da ke can zaune tana ya bari amma kamar tana ƙara zuga shi ne. Yayin da Hajara ihu da kururuwan neman ɗauki take, Allah ne ya kawo Musa a wutan Hajara ya ga yadda kawunsa ke dukan mahaifiyarsa don har ta zube ƙasa, baki jini, hancin da jini, ya kansa yana kuka. Duk magiyar da Musa ke mai bai sa ya daina bugun Hajara ba, dan har bala yake da ita yana gwada ta da jikin bango. Ya gudu Musa, ka je shagon Ashiru ka kira shi, Sule ya haukace kada ya kisan kai. Hajiya ta faɗa cikin kaɗuwa da zallan tashin hankali. Hakan ya sa Musa ya kwasa da gudu ya fita, kasancewar shagon Ashiru bai da nisa sosai da gidan. Ya sa Musa ya isa shagon yana shasheƙa. Ashiru yana tare da waɗansu mata da ke duba kujeru yayin da Naziru ke haɗa wani gado. "Kawu Ashiru, ka zo gida, babu lafiya. Kawu Sule yana ta dukan mamar mu, jikinta sai fida jini yake ta ko'ina kamar mata mata don ko motsi ba ta yi." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kusan a tare Ashiru da Naziru suka faɗa. Kamin ma Ashiru ya fito daga cikin kujeru har Naziru ya jefar da makwakwasar hannunsa ya danna da gudun bala'i. Duk kiran da Ashiru ke mai bai waiwaya ba. Kawai sa kai yayi ya nufi gidan Ashiru ya tsaya ya ba matan haƙuri na uzuri da ya same shi. Ya ɗauko makullin shago ya rufe, kana ya kalli Musa ya ce su wuce su tafi. Naziru yana isa ya tarar da har lokacin Sule yana dukan Hajara, duk ta kai shi da bakin ciki da Sa'adiya suka kusa masa ne sauke shi akan Hajara. Dama tun akan hanyar zuwa Naziru gida ya kira mahaifinsa da ke can zaune majalisar kashe wando ya faɗa mai abin da ke faruwa. Dole ya shuro takalminsa ya nufo gida da uwar babbar rigarsa kamar alƙalin ƙauye. Naziru bai wata wata ba ya yi kan Sulewa mako ya bangaje shi daga jikin Hajara. Ya durƙusa yana kama Hajara wacce ke fidda numfashi ɗaya ɗaya. "Naziru, ɗauke ni ka fidda ni gidan nan, Sule so yake ya raba ni da numfashi na." Hajara ta faɗi cikin wahalalliyar murya, ga jini yana tsayaya daga bakinta wanda hakan ya harzuka Naziru. Sule da mamaki ya kai duban shi ga Naziru da ya iya kai hannun shi ya mai wannan bangazar. Har ya bige da kujera yana huci koyo kan Nazirin. Ya finciko kafaɗarsa wanda hakan ya sa ya saki Hajara ta sake koma ƙasa kanta ya buga tayar ta ƙwalla ƙara. Sai da Suleiman ya dubi fuskar Naziru ya ɗaga hannu zai mare shi, a fusace ya riƙe hannun gam. Duk yadda Suleiman mako ya so ya ƙwace ya kasa. Nan Naziru ya rufar da hannunsa yana wani irin huci, jikinsa yana rawa. Dan dama Naziru akwai baƙar zuciya, yana da haƙuri sai dai duk ranar da ya fushi abin ba kyau. Cikin fushi Naziru ya ce, "Ya ishe ka haka kawo, wulaƙanci na ya isa haka, har irzaka da ikonka ya tashi daga kan dukanmu ya koma kan mahaifiyarmu. To ka zo gurin da ba zan iya zuba ido ina kallon ka ba. Naziru, ashe har ka yi girman da zaka buge min hannu?" "Kwarai kuwa kawo, ai duk mutumin da bai kama girmansa ba, yara za su fita kansa su tattaka shi." Ran Sulaimu kun ɓaci a fusace yayi kan Naziru ya kai mai duka. Ai kuwa Naziru ya rama, don haka suka shiga buga in buga kamar wasu sawoyi. Abinka da sabuwar balaga akwai ƙarfin tsiya, don kuwa Naziru yana neman illata Sule ne, don har ya kumbure mai gefen ido. Da gudu Ashiru ya kansu yana ƙoƙarin janye Naziru yayin da Sulewa mako sai zagin Naziru yake, shi kuma yana rama abin da ya babu kyan gani. A haka Baffa Abubakar ya zo ya same su. Wani kayan takaici gurin ya nema ya zauna yana kallon su, ufan bai ce ba. Dama shi haka halinsa yake, duk abin da aka shekara ana yi a gidan ba ruwan shi. Daidai da ya ji yunwa ya ruga ya zo ya cika cikinsa ya koma majalisa, zagi da gori baya damunsa. Baya da a gida ku sai kowa ya bacci. Abin nasa dai taɓin ƙwaƙwalwa ne, an yi magani har an gaji ba wani sauƙi. Da ƙyar Ashiru ya iya janye Naziru ya fito da shi. Hajiya kam ta yi kuka har ta gaji. Abubakar ya miƙe daga wanda ya zauna ya nufi gurin Hajiya ya durƙusa ya kama hannunta. "Hajiya, kukan me kike yi? Sai ka ce wacce aka yi wa mutuwa. Ko dai Hajara ta mutu ne? Dan na ga bata motsi." Hajiya babu bakin magana sai girgiza kai take. Abinka da mai taɓin ƙwaƙwalwa sai kurum ya taɓa baki ya tashi abinsa ya bar ta tana ci gaba da kukanta. Ashiru ya dubi Sulawa mako wanda sai zage-zage da rantsuwa yake ya ce, "Wa me ya faru ne yaya? Me Hajara ta yi maka da ka ɗora hannunka a kanta?" "Duk abin da ta yi min babu ruwanka Ashiru, ai kai ma goyon bayanta da mijinta kake yi a gidan nan. Na kore ta, kai ka ta ɓangaren ka ta zauna, dan haka wallahi azim sai yau ta bar gidan nan da ita da shigun 'ya'yanta dan ba gidan ubansu ba ne." "Wannan ne ba zai taɓa yiwuwa ba yaya, domin shi ma ya Abubakar yana da haƙƙi a gidan nan. Kar ka manta gidan nan asalinsa wanda mahaifinmu ne ya mutu ya bar mana gado ne. Ka siya wani fili ka haɗe da shi tun farko sai da na yi gudun faruwar haka. Da za ka gina ne na ce ka bari a raba a fidda kowa haƙƙinsa, ka ce ba haka ba. Da na matsa shi ne ka datsa min kaɗan, dole sai haƙura ne da shi, duk da a shari'ance ba haka ake raban gado ba. Gabaki ɗaya Sule, rayuwarka a cikin son zuciya ka gina ta, kuma duk wani rashin gaskiya da kake yi da sanin Hajiya ita ke ƙara ma goyon baya." "Ashiru ne kake gaya magana? Yanzu har na yi lalacewa da Naziru zai ɗau hannu ya take ni, kai kuma ka gaya min ba daɗi. To idan na kore su ai kana da guri a ɓangaren ka, sai ka ba su, amma yau kam sai sun bar gidan nan gayyen na ayya gayye tsiya." "Shikenan yaya, tun da haka kace, amma ka sani da raina da lafiyata.
Ba zan zuba ido iyalin ya Abubakar su wulaƙanta ba. Tunda ka ga shi Allah bai bashi lafiya ba, shine kake so ka danne mai haƙi. Dan haka ni da kaina zan ɗauki wannan magana na kai ta gaban alƙali ya karɓa mai haƙinsa. Taɓi jan, wai dan Allah jama'a, mai Sule Wamakko ya ɗauki duniya na ashe zaluncin nasa har ƴan uwansa na jini bai bari ba. Adiya tana shiga cikin ɗaki ta ji an janyo ta, matsayi ta yi tsam yana kallon ta dan tun da ya shigo yake jiran ta zo ya ji ɗuminta. A hankali cikin wata murya mai tattare da abubuwa da yawa ya ce, "Baby, sai da kika minti 10 sannan kika zo?" Aziz, ni kan me ke damun ka? Ta zo a gaban su Umma fa kai magana. And kallonsa ta yi ta mai da tambayar. Ka faɗa ya ɗaga tare da cewa message nake so yau gaba ɗaya na gaji. Ya yi magana tare da sakinta yana ƙoƙarin bin gado, da sauri ta riƙo hannun shi. Sannan ta zura ɗaya hannun ta zagayo da shi ta cikinsa, a hankali ta kwanta da kanta saman kafaɗar shi ta ce, "Aziz, na gode sosai. Kai mutumin kirki ne. You are always considering. Baka taɓa yin abu don son ranka kai kaɗai. Na ba tare da ta ƙarasa ba wani irin juyo da ta kafin ta yi aune ta ji bakinsa cikin nata. Wani salo yake mata wanda ya sa ta ji ita ma dole ta maida mai. Baya ta hakan ya sa shi a hannu ya riƙo ta. Sun fi minti 5 suna sumbatar juna kafin ta ɗan janye. Ƙasan leɓen ta ɗan yi wa sumba kaɗan tare da ɗora goshinsa saman nata ya ce, "Dear, I really love you." Ya yi magana cikin wata tashasshiyar murya wacce ta sa ta ji wani yari ya ratsa ta. Yawan bakinta ta haɗiya ya ɗago da lumshashin idanunsa ya ce, "Kefa?" Cikin idanuwansa ta kalla wanda take jin ƙaunarsa na sake ratsa ta, kasa magana ta saboda yanayin da ta tsinci kanta a ciki. Yatsunsa ya fara wasa da su a saman wuyanta yana cewa, "Baby, kefa?" Idanuwa ta lumshe a hankali saboda yanayin da take ji. A hankali ya kai bakinsa saman wuyanta ya sumbata, ya matso saitin kunnenta ya ce, "Kefa?" Hannu ta sa ta da fuskar shi ta ce, "Aziz." Kuncinsa ya kai gefen fuskar ta yana wasa da shi ya ce, "Mm." A hankali ta ce, "Me too." Ai kafin ta karasa ya sake kai bakinsa cikin nata. Hannu ya sa ya ɗaga ta ya maida ta kan gado. Duk ya ganin yana kai bakinsa ƙasan wuyanta da alamar ƙoƙarin raba ta da kaya yake. Ya sa ta saurin cewa, "Aziz, ka rufa min asiri don Allah, su Umma na nan. Gashi yamma ce, in tsautsayi ya sa wani ya leƙo ya gan mu fa." Kan sai kwantar gefenta, kafafunsa na kan jikinta, ya fara sauke numfashi sai kuma ya saki murmushi ce, "Sorry, I just cannot control myself." Murmushi ita ma ta ce, "Why? Bayan ba sabon abu ba ne a gunka." Jiyo da fuskar sai yana kallon ta, ita ma hakan ya sa ta kalle shi ta ce, "Sorry, I did not mean that." Kai girgiza ya ce, "Ni ba zan baki haƙuri dai. When I looking back, haushin kaina nake ji. Na kuma sani dole ke ma in kika tuna ki ci haushi. Especially tun da ke a killace kike. Ban san me ke damuna a baya ba. I'm really sorry dai." Jiyo da fuskar sa yayi yana kallon ta, ita ma hakan ya sa ta kalle shi ta ce, "Sorry, I didn't mean that." Kai ya girgiza ce, "Ni zan baki haƙuri dai. When I looking back, haushin kaina nake ji. Na kuma sani dole ke ma in kika tuna ki ji haushi. Especially tun da ke a killace kike. Ban san me ke damuna ba a baya. I'm really sorry dai." Rungume juna suka yi hankali ta ce, "Kaddarar mu ce, bari kai wanka mu je gida. Su Umma su gaisa da mummy, kaga gobe za mu je akan biza ɗinta." Sun bata ta yi ce, "Mu je mu da kin ga dai a nan zaki kwana saboda hararsa ta ce, "Saboda aljanu ko?" Saman inda zuciyarsa take ya riƙe ya ce, "Kin dai sani, gwara ki zo mijinki ya rungume ki kafin su hana ki bacci." Murmushi kawai ta yi dan lamarin AA sai hankali. Abin mamaki ba abin ke bata haushi nashi ba. Abu ɗaya ta sani, so take in suka je Maroko suka dawo za ta taimaka mai ya daina shan komai, don har yanzu ta san yana sha kaɗan kaɗan. Bayan sun ci abinci sun shirya ne suka nufi gida, Adiya na gaba, ita kuma Umma da Ali yana baya. Inda suka shiga layin idan AA ya sauka akan motar da ke gefen gidansu kaɗan, ido ya ɗan rage kaɗan sannan ya kalli Adiya ya ce, "Diya, zan kira min Lamfat." Ba musu ta kira mai da airport ɗin shi kunne ya ce, "Mutumin, kana ina?" Lamfat ya dariya ce, "Ina kwance a gida, zaka leƙo ne? Ka dai san madan ta hana ka yawon dare." "A'a, zan da leƙo gobe, ni yanzu na daina yawon dare, ka san masu iyali." Adiya da sauri ta kalli inda Umma suke, ita kam ya zata da rashin kunya AA. Cikin gida aka buɗe kai tsaye fakin sannan ya kalli Adiya ce, "Ku shiga ciki, bari na ɗan yi waya." Ba musu suka wuce ciki, shi kuma ya fito yana saka da warwarewa don tabbas motar Lamfat ce, don ko ya san lambar motar shi. Me yake a unguwarsu? Ba dai budurwar da yake so yar unguwar bace. Har ya isa jikin motar yana tunani, a hankali ya sa kanshi ta cikin motar, me zai gani? Fatima ce a zaune a gefen inda direba ke zaune, shi kuma yana gun fasinja, da alama mota ya fita koya mata. Fatima ganin an zuro kai ya sa ta matsa kaɗan tare da waiga, wani irin zabura ta ganin AA. Shi ko Lamfar gaba ɗaya firgita ya hankali ya ce, "A Abdul." AA a fusace balle murfin mota ya fusgo Fatima tare da kifa mata wani wawan mari. Da sauri Lamfar ya fito yana ƙoƙarin sake kai mata wani marin, shi kuma ya saurin tarewa ce, "Abdul, ya saka da keta, me ta maka?" Ya magana yana bin Fatima da kallo ce, "Zahara, kin ji ciwo? Maga fuskar da zafi ko?" Eh, bai san da ya wata dariya ba ce, "Zahara." Hannu ya sa ya fisgo Lamfar ya ce, "Ni za ka maida ɗan iska? Ka rasa wacce za ka so sai Fatima? Ƙanwata, baka da hankali ne? Ko ka manta alƙawarin mu?" Lamfar ya kalli Fatima da ba abin da take sai hawa ya ce, "Zahara, shiga ciki ma yi magana." Kai ta girgiza tana wa tana cewa, "Ya Abdul, dan Allah." Wani mugun kallo ya zabga mata, shine yasa ta kasa magana.
Jikinta na rawa ta farko. A guje ta ciki tana kuka. A hanyar shiga ta ga Adiya, da gudu ta karasa tana kuka tana cewa, "Anti, ki taimaka min, ya Abdul zai riƙe Lamfat abokin shi. Anti, ni na fara san shi, dan Allah ki ce ya ƙyale shi." Mamaki ne ya bayyana fuskar Adiya, ta lalle ta san da matsala Lamfat da Fatima. Kallon Aliya ta ce, "Ku shiga ciki, ina zuwa." Ta yi magana tare da saurin nufar waje. Tana zuwa ta tanda iya ya naushi Lamfat wanda har sai da ya bige. Hankali ya tashi ta karasa tana zuwa ta riƙe shi ta ce, "Aziz, me kake hakan? Abokinka ne fa." A fusace ce, "Aboki? Aboki ya rasa wa zai so sai ƙanwata, bayan ke kin san irin mazajin da muke? Sanin halinku shine zai saka amince. Ko ka manta ni ma 'yar wata ce kuma yayar wata ce? Yanzu ba zaman mu muke lafiya ba? Ko kana son nuna min kai ba mijin aure ba ne?" Kallanta ya ce, "Di, kin san ba haka nake nufi ba. Fatima fa har nawa take? Kawai ya zo yana mata wayo. Dan gidanku karkace min ka lalata min kanwa." Yayi magana yana neman sake kai mai duka. Da sauri Diya ta riƙe shi ta kalli Lamfat ta ce, "Ka je gida, gobe kawai magana." Haka ya juya ya tafi, ya san hakan zai faru dan da aure yake son Fatima, balle ya ce har za su gama alakar su ba tare da an sani ba. Haka suka shiga gida ransu a matuƙar ɓace, dan bai san Umma ta fahimta ne yasa ma ya saki fuska. Safina kam ta ji daɗin ganin mahaifiyar Adiya, haka kawai matar ta mata kwarjini. Nan suka ci abincin dare sannan suka fito. Safina ta kalli Adiya ta ce, "Kin san matan nan har yanzu bata tafi ba?" Adiya ta ce, "Momi, ki share take kamar baki san tana nan ba. Ni na faɗa miki da kansu za su gaji da ita su sallame ta." Dariya Safina dai ta ce, "Sai yasa kike burge ni." Nan suka je suka gaida Inna wacce ba ta gani sosai saboda girma, sannan suka fito. Eh, ko magana yake sosai saboda ɓacin ran da yake ciki. Suleiman Muko a fusace ɓangaren Salwa tana zaune ko tana wanke uniform ɗinta, hannu ya sa ya kwashe su ya watsa su can gefe, yana kumfar baki yana cewa, "Wato ke aikin ki kawai kika sani ko? Ni zaki maida ɗan iska? Mahaifiyata na can bata da lafiya, amma da yake ki yar marasa mutunci ce shine ko ki duba mahaifiyata ki ga halin da take ciki. To daga yanzu na hana ki aiki, ki koma can gun mahaifiyata ki zauna, in ba haka ba ki tattara ki koma gidanku." Salwa ta share ƙwallon da ta ce, "Alhaji, zan zauna in dai har kula da ita ne kawai, amma ba zan iya ajiye aiki na ba. Kai ka san yadda iyayena suka dogara da aiki na, wannan ne ba zan iya ba." Wata dariya sake ce, "Ne kike cewa ba za ki iya ba? To ki kwashe kayan ki ki tafi, dama matsiya ce har abada a matsiya ce zai kare." Yana kaiwa na ya fito a fusace. Wayar Ramla ya kira ya ce, "In kin ga dama ki dawo ki kula da Hajja, in ba haka ba ki ci gaba da zaman ki." Da sauri ta ce, "Zan dawo, don wallahi zaman gidan nan ba zan iya ba." Kashe wayar ya zabga Salwa wani kallo ya ce, "Ke kuma Allah ya raka take gona." Bata wani damu da sakin ba, dan sam zamanta ya ishe ta, baya mata daɗi. Gun Hajji Jidda ya koma inda take ta kuka har lokacin tsana kanta ya ishe ta. Haka Ashiru ya kira matar shi ta gyara ta. Ta yi kuka har ta gaji, ji take ina ma Allah zai ɗauki ranta ta huta. Ganin yadda Hajja ke kuka ya sa ya kasa shiga ya koma ɗakinsa. Sai a lokacin abubuwan da suka faru yau suka sake damai kamar shi kamar shi. Har suka isa gida ya yi ko magana ya ƙi, suna isa ya faki to ya ɗakinsa. Umma ce ta kalli Adiya ta ce, da alama ran shi a ɓace yake. Adiya ta ya je zuciya suna shiga ta fishe sama dan ita ma hankalinta ya kasa kwanciya. A hankali ta tura ƙofar ɗakin shi, rabin jikinsa na kan gado yayin da ya zubo da kafafuwan shi ƙasa, ko takalmi bai cire ba sai kwafa yake. Yana wani irin cizon laɓe, ya kasa daina mamakin Lamfat, kazalika ya kasa daina jin haushinsa. Duk yawan matan da ke faɗin duniya rasa wacce zai so sai Fatima. Wannan ai rashin mutunci ne bayan tare suke tsalle-tsallen su. Turo ƙofar da Adiya ta shine ya sa shi buɗe idanunsa. Mai da idanunsa ya rufe don shi kaɗai ya san irin ɓacin ran da yake ciki. Diya tana zuwa ta durƙusa ta kama kafar shi da ya miƙar kan gadon. Shoelace ɗin takalmin da ke kafar shi trainers ne ta fara zarewa, sannan ta zare mai takalmin duka ta mayar da su majiyarsu. A hankali ta zo ta zauna saitin da kanshi yake. A hankali ɗaga kanshi ta mai da shi kan cinyarta, ta sa hannu cikin kwantaccen gashinsa tana shafa. Cikin kwantar da murya ta kira sunan shi, "Babe." Na san ranka a ɓace ke, amma don Allah ka yi haƙuri ka tsaya ka fahimci Lamfat. Wani irin fahimta kike so na mai ne Diya? Babe, ka nutsu please. Ta hakan zai sa ka fahimci irin ƙarfin son da suke wa juna. Di, please kar ki ɓata mara domin na fi ki sanin waye Lamfat. Abokina ne fa, duk wani rashin ji tare muke yi fa. Sai kuma ya dawo ta bayan fage yana son ƙanwata. Ke kanki kin san ba zai taɓa yiwuwa na ɗau wannan al'amarin da sauƙi ba. To shikenan, kai duk abin da ranka ke so. Zare kanshi tare da miƙewa ya saurin riƙo hannunta ya mare da shi, "Ina zaki je kuma? Bana so na ɓata ma rai, gara na tafi ɗakin Umma." Fisgo ta yi ta faɗo kanshi dan sai da goshinta ya buge nasa ta fasa ihu ya zagaye bayanta da hannayen shi. Kukan shagwaɓa Diya ta sa tana faɗin goshinta, bata san kukan da take tana ƙara kunna AA sha'awa ba ne. Dan ƙaramin bakinta da take shagwaɓe ya kalla, ganin yadda yake mata wani kallo yasa ta tsaya da shagwaɓar tana kallon shi. A hankali ya fara matso da fuskarsa wanda hakan yasa ta kasa matsa. Bata zato ko tsammani ba, nan ta ji ya haɗe bakin su. Hannunsa na zagaye a bayanta. Yadda suke miƙa juna saƙon ya sa shi kuma cikin dabara ya zufin rigarta. Ba zato ba tsammani ta ji hannunsa akan ƙirjinta, da sauri ta kai hannunta ta riƙe mai hannunsa. Kabar da hannunta ya juya da ita ta koma kan gadon, shi kuma ya hau kanta.
Yana bin fuskarta da narkakkun idanunsa da suke da cike da tsantsar fitina. A hankali cikin dabara da wayo zare rigarta gaba ɗaya. Harshen sai kai saman ƙirjinta, wanda hakan ya sa ta ji gabanta na wani faɗuwa. Wani yanayi ta tsinci kanta a ciki wanda ya sa ta maido da fuskarsa saman bakinta, suka sake ci gaba da sumbatar juna cikin wani yanayin da kana ganin su kasan suna buƙatar junansu su duka. Wasa wasa sai ga Diya tana mayar mai da martani wanda ita kanta bata san ta san abin ba sai a wannan lokacin. A hankali ya gangara ƙasan wuyanta yana kai harshen sa yana wasa da shi akan fatar jikinta, wanda hakan yake sa tana jin wani irin yar tun daga babban yatsanta na ƙafa har zuwa cikin kanta take jin yar ɗin. Gabaki ɗaya ta sankame masa tana faman murmuza ƙafafuwa alamar tana cikin wani yanayi wanda AA ya sa shi kuma yake jin wata muguwar sha'awarta. Idanuwanta ta lumshe tana jin wani yanayi wanda bata taɓa ji a duniya ba. Hannu ta sa ta riƙe shi kaɗan cikin wata murya ta ce, "Babes, Umma." Yadda yake mata wani sad look ya sa ta kasa ƙarasa abin da zai ta faɗa. Murmushi ya ganin jikinta ya gama karɓar saƙon shi, ya tashi ya je ya murɗa ya kashe lubam. Dawowa ya tsaya a daidai saman mararta, bakinsa ya sa hankali yake sumbatar gun. Hannunsa ɗaya kuma yana janye siket ɗin da ke jikinta. Diya tana ganin haka ta san cewa yau dai ba zai bata ba. Kawar da kai ta yi tana dunƙule hannunta da suke ware akan bed ɗin. "Ina son komai naki. Taɓa niki ji yadda kika sani ji komai nawa ya miƙe." Yi magana yana kamo hannunta na dama ya kai jikinsa. Inda Diya ta ji hannun nata ne ya sa ta yi saurin fusgewa tana sakin ihu kaɗan tare da juya za ta mirgina. Ya saurin taro ta ya maida ta yadda take. "Kar ki min haka, ki juyo ki ga yadda komai na yake son kasancewa da ke." "Allah ka bari, zan gaya Umma." Ana ta ƙara sa ya ta hanyar sanya bakinsa cikin cibiyarta. Diya tana gani AA ya shiga sarrafa ta. Ya mantar da ita haushinsa da take ji. Ya raba ta da dukkan kayan da ke jikinta. Tuna da ta yi da AA ya sha sarrafa mata daban-daban, ba kanta ne zai fara ba, sai ta ji wani mugun kishinsa ya rufe ta. Murgina ta ta rufe saman jikinta ta dinga ture shi, yayin da shi kuma AA ya kai ƙololuwa da buƙatuwa, baya jin zai iya ƙyale ta, ya gaji da haƙuri. Kanta ya biya kwanta a ƙasanta, fuskarsa na saman tashi ya ce, "Di, menene kuma? Are you not ready?" Idanu ta runtse wanda take jin ƙwalla na cika su ta ce, "Ni?" Ƙasan kunnen ta ya kama ya ce, "Ke me?" Ido ta limshe tana tunanin me ma za ta ce. Hannun sai ya sa ta bayan ta sannan ya juyo da ita. Ganin ba kaya jikinsa ya sa ta maida idonta ta rufe da sauri. Shi da ke ƙyanƙyamin sex da mace, yau samun kanshi da zumuɗi kamar wani ƙaramin yaro. Ita ko gaba ɗaya Adiya ta gama saduda dan duk wani ƙarfi na jikinta ya ƙare. Tana can tana tunani a lokacin ne ta ji wani baƙon al'amari ya ratsa ta. Bata san sanda ta saki ƙara ba. Da sauri ya sake ya haɗe bakinsu ta yadda duk ihun da za ta yi sai dai ta yi shi cikin bakinsa. Jijiyoyin jikinsa ne suka tashi. Kamar daga sama ta je AA ya datsa mata harshe da haƙorinsa yana wani irin karkarwa tare da gurnani. Yanayinsa kamar mai farfaɗiya. Gashi ya sakar mata nauyinsa duka, da ƙyar take iya numfashi da harshenta da take ji kamar zai gutsure mata shi saboda yadda yake sarrafa shi bayan ya dartse mata da alama da gayyaye mata ganin yadda yake lallashinsa ta ciki da nata harshen. Idanun Diya suna rufe, mamakin yadda AA dinga mata wasu abubuwan sun cika mata rai. Yadda AA ya saki jiki tare da sakar mata nauyinsa, hakan ne ya sa hankalinta ya sake tashi har tana manta da zafin da take ji a ranta. Ganin yadda fuskar shi ke saman ta ga harshen ta na uban zafi, ta sa hannu ta taɓa shi, hankali idanunsa ya buɗe wanda suka yi ja sosai. Sannan ya sake gyara kwanciyar kansa, sai ya zama jikinsa daga samanta cikin dakushasshiyar murya ce, "Di." Ya ƙarasa magana yana ɗagowa tare da kallonta. Kallonsa ta yi sannan ta fito da harshenta tana sake shagwaɓe fuska kamar za ta yi kuka. Ido ya zaro cike da mamaki abin da ya aikata, ce, "Me ya faru, babe?" Hannu ta sa ta mintsine shi kaɗan cikin magana mai wahala ta ce, "Ni ma kake tambaya?" Hannu ya sa ya buɗe bakinta sannan ya kalli kan gadon ya ga aika-aikar da ya mata. Da sauri ya dawo da kallon shi inda take. Ya ce, "Di, wallahi." Baya ta juya mai kawai ta fara kukan shagwaba, dan idan ba ta yi masa haka ba ba zai gane yayi laifi ba. Hankalinsa ne ya sake tashi ya ce, "Inna lillahi, bari na fita na kira Umma, wallahi ban san haka abin yake ba. Da ba zan aikata miki ba. Ta ya zan cutar da ke haka?" Kafin ta gama dawowa daga mamakin kalamansa, kawai ganinsa ta yi ya ja bazurobi ya saka da sauri ta ce, "Ina zaka?" "Umma zan kira ta zo ta duba ki ko da abin da za a iya miki." Mamakin kalamansa suka kama ta, hannu ta mai alama da ya zo ƙarasuwa ya ta mai alama ya zauna kusa da ita. Zama ya ta ce, "Da gaske kiransu za kai?" Hankali a kwance ya ce, "Eh, in wani abin ya sa miki fa?" Mamaki ne sake rufe da ta ce, "Tara min ruwa a toilet mai ɗumi, zan tashi da kaina." Sai magana cike da wasu wasan abin da ke faruwa yanzu nan tsakaninta da AA. Tabbas ta yadda AA yana son ta, tunda ayo yake rawar jiki a kanta na yanda ya kusance ta cikin jin daɗi. To masu sauraro, bara mu dakata a nan, sai idan Allah.